Hatsari na ƙarshe shine in ma an fara biya daga shekara 10, kafin a biya sai ya kai dala biliyan 7.1, fiye da ninki uku ko uku da kusan rabi na abin da aka ranto saboda ruwa da shauran muka irinsu, kuma duk dai mu za a ɗora wannan nauyi. To shi ne ke cewa ba mu yadda ba kuma ba za mu yadda ba. Saboda haka ina kira ga dukkan mutane, al'ummar ƙasar nan kacokan, musamman waɗanda aka zalunta, irina, irinka, irinmu da irin sauran duk al'ummar ƙasar nan na kowane ɓangare, musamman malaman addini da suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, su zo su yi kyakkyawan amfani da wannan lokaci a ce to tun da an zaɓi gwamnati ne akan musulunci da musulunci, Muslim Muslim, to a takura gwamnatin gaba ɗaya ta dawo kan tsarin musulunci.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaɓa mu duba batu na bashin da majalisar ƙasa ta sahalewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ciyo har dala biliyan 2.2. Shin wace taza da tsifa za a yi dangane da wannan batu, duba da yadda kullum bashin ke ƙara hawa kan Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan zai ta faru ta ƙare. Tun yanzu kusan kowa ya biyo layin da na taho a kai. Cewa abin da ya isa haka. Kuma kila a kamo wanda duk suka taɓa karɓar kowane irin bashi tun daga lokacin da aka fara karɓo bashi daga kowace ƙasa a duniya zuwa yanzu. A tatse shi daga duk abin da ya mallaka a duniya, gida da waje, tsakanin shi da iyalansa da 'yan uwansa da abokansa da duk abokan mu'amalarsa, jakunan ɓarayi. A zo a tabbatar cewa ina abin da aka ce an ciwo a biya, ina harajai, ina duk sauran abubuwa, ina wato diyya ta rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini suka salwanta, duk a biya a ciki, sannan a farfaɗo da duk abin da aka rasa na daga masana'antu, ma'adanai, harkokin noma da kiwo da kasuwanci da fatauci da irin abin da aka yi na wato zaluntar bayan Allah, hatta guragu da makafi da kutare da sauran nakasassu, da kuma duk irin abin da ke akwai na da abin shafi infrastructure, wutar lantarki, famfo, ruwan famfo da wato harkokin sadarwa, duk abin da ke akwai. Sannan a bi diddigin me i faru, yaya aka yi matatun manmu ma ba sa yin aiki, bacin an kashe musu dala biliyan 2 a wajen turn around maintenance, ana kuma biyan ma'aikata, amma kuma duk gaba ɗaya ba sa yin aiki. To saboda haka mutane su tunawa bacin wancan abu da idame su da suke ta rigima cewa ba su yadda ba, su yadda ba, su yadda ba. To ga ƙari, an kashe dala biliyan 2, dala miliyan 2,000 a wajen turn around maintenance na matatun mai, bacin albashin da ake ta biyan ma'aikata, amma ko ba sa yin aiki kwata-kwata. Saboda haka muna bin kadin wannan. Sannan tsayan gaya musu hatsarin wannan dala biliyan 2.2 da ake faɗa. Ba za a fara biya sai nan da shekara 10. By which time wannan gwamnatin wato ma ba ta ta shuɗe. Ko ma wani irin maimaita za su yi a irin tsari na kundin tsarin mulkin Najeriya, sun gama sun tafi. Ko in za su zo su samu a gaba, sai mu za mu biya daga irin abin da yake ko da abin da Allah ya halatta mana arzikin ƙasa da ya ce duk ƙasar da halitta ya tana mata duk abin da kowa da kowa daga cikin 'yan ƙasar nan suke buƙata su da yake kyawun rayuwa, sai dai idan an samu rashin iya mulki ko zalunci, wanda mu an haɗa mana fiye da waɗannan biyun ma, tun daga shi har da kisa da fyaɗe da sauran abubuwa muka kasance irin waɗannan. Nake cewa to kuma sannan hatsari na ƙarshe shine in ma an fara biya daga shekara 10, kafin a biya sai ya kai dala biliyan 7.1, fiye da ninki uku ko uku da kusan rabi na abin da aka ranto saboda ruwa da shauran muka ta irinsu, kuma duk dai mu za a ɗora wannan nauyi. To shi ne ke cewa ba mu yadda ba kuma ba za mu yadda ba. Saboda haka ina kira ga dukkan mutane, al'ummar ƙasar nan kacokan, musamman waɗanda aka zalunta, irina, irinka, irinmu da irin sauran duk al'ummar ƙasar nan na kowane ɓangare.
Musamman malaman addini da suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, su zo su yi kyakkyawan amfani da wannan lokaci, a ce to tun da an zaɓi gwamnati ne akan musulunci da musulunci, Muslim Muslim, to a takura gwamnatin gaba ɗaya ta dawo kan tsarin musulunci akan kowane fanni na rayuwa, tun daga mulki zuwa shari'a, zuwa adalci, zuwa zamantakewa, zuwa duk abin da ke akwai na haƙoƙin kowane ɗan ƙasa a cikin ƙasar nan.
Misali, yanzu kana so ka ce kenan in talakan Najeriya ya tashi biyan wannan bashi, kusan aƙalla kusan ninki huɗu kenan zai biya dangane da wannan bashi da
Za a tashi daga dala biliyan 2.2 da aka karɓo, wanda ba za a fara biya ba sai nan da shekara 10. Sannan kuma in an so biyan, ba za a gama biya ba, duk da ana biya ne a jere a jeren, amma ba za a gama biya ba sai kai dala biliyan 7.1, kusan ninki uku da rabi. Saboda haka wani irin hauka ne, wani irin dabbanci ne? Man nan namu ne, muna da matatun mai, kuma sannan sai a zo a ƙirƙiro ma wai daga irin matatun da muke da su, injinan na ƙasar nan ne, man nan na ƙasar nan ne. Sannan sai mu yi lissafi, wato cost of production, kuɗin da ake iya kashewa na haƙo mai daga irin duk gunda ake haƙowa, akan nawa yake tashi kowace ganga ɗaya. Sannan in za a ce za a tace, tun da muna da matatun man nan, akan nawa za a tace kowace lita ɗaya? Kamar inda da muka sani da cewa kwabo 67 ake sai da kowace irin lita a Najeriya. Sannan duk irin abu da ke kawai dangogin mai gaba ɗaya duk an basu a Najeriya, za a sai mana su a kutankucin farashi mafi sauƙi cikin irin wancan lokaci. Sannan yanzu a zo a ce a'a, wai sai mun dogara da shigo da shi tsuransa, ko muna fitar da gurɓataccensa, mun daƙile matatunmu sun ƙi yin aiki, kuma sannan duk irin by products ɗin da muke buƙata sai mun so shi da tsada, da sunan cewa wai farashin mai a duniya ya tashi, wanda kamata in farashin mai a duniya ya tashi, ya kasance mu 'yan Najeriya mu yi murna, mu gode wa Allah an samu arzikin ƙasarmu ya haƙama, a ba wa kowa haƙƙinsa, a ba kowa rabonsa daga cikin wannan haƙƙi na wato albarkar da Allah iya dukkan 'yan ƙasar nan da sunan man Najeriya da sauran ma'adanai da Allah ya arzuta mu da su, wanda in ma za mu haƙo za mu yi taniya za mu haƙo su, kamar inda da ba a haƙo man, a yanzu ake haƙowa tun daga wancan lokaci na jamhuriya ta farko. Saboda haka magana ce da cewa wato mun yi babban rashin sa'a, kamar da sha cewa a ƙasar nan abubuwa huɗu ba sa amfani.
Me kenan?
Arzikin ƙasar nan ba shi da amfani ga 'yan ƙasa. Wato mutanen kirki ba su da amfani a mutanen ƙasar nan gaba ɗaya. Ilimi da na addini da na bokon da suke tinƙaho da shi ba shi da amfani. Zan dawo mu shari'a kan wannan. Sannan hankali ba shi da amfani a Najeriya saboda ba a yin amfani da shi.
Me yasa, Alhaji?
To inda ana amfani da su, da ba za mu shiga irin wannan yanayi ba. Yanzu a ƙasa ta masu hankali da ake tutiya da ilimi, musamman na zamanin nan da ake tutiya da ilimin bature, a ce sai mutumin ya kai professor, ya wuce digirin digirgir, ina malami a jami'a, zo a ba shi kuɗi ba kuɗin zaɓe, a ɗora ɗan sakandire ya zama shugabansa, a gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko wani abu, da sunan cewa ga wai ƙa'idar da aka ajiye, sai ya kammala wannan zai zama, kuma wani ma failure ne, wani kuma drop out. Saboda haka duk irin wannan, ka ga mu yanzu abin da muke cewa, tun da Allah ya kawo mana wannan lokaci da ko an gane da ko ba gane ba, yanzu a yi ƙoƙari a gane cewa an zaɓi wannan gwamnati da sunan Muslim Muslim. To a zo a ce mai musulunci ita da a mulki na musulunci da shugabancin musulmi da musulmi, a zo a tabbatar da irin abin da ke akwai na daga adalcin Allah wanda ke ƙunshi a addinin musulunci, kamar inda Annabi ya ce matuƙar al'ummarsa ba sa yin shari'a da littafin Allah mai tsarki, shine Alƙur'ani, to za su shiga ɗimuwa. Maimakon mu shiga ɗimuwa, a ce mun ajiye littafin Allah mai tsarki, Ba ma yin aiki da shi a wajen hukunci na shari'a da kuma harka ta mulki. A ce sai mun ɗauko mutane suka ci mushen kare da mushen jaki, suka ƙoshi, suka sha giya, suka bugu, za su yi wani dokoki mu ce za mu bi. Ina malaman addini? Ina magada annabawan? Ina haka sahabbai suka yi, ko haka tabi'u ko tabi'u tabi'u suka yi? Idan ma ba su yi zamani da wancan ba, ko ba su yi zamani da Shehu Usman Dan Fodiyo ba, ai sun yi zamani da Malam Abubakar Mahmud Gumi. Haka yi. Saboda haka magana ce na zancen ku riƙa cewa za ku kamba bakan kuna fitar ta ku da masu mulki, ko ku gashi kuna da convoy, sai kun yi kuɗi, sai kun yi kuma irin abin da Kiristoci suke, sai kun yi jiragen sama, kun yi meye, kun yi meye. To wannan ba shi ne abin da musulunci ya kunsa ba. Kuma wannan tunani naku da irin wannan tafi da rayuwa da kuke yi irin taku, su suka ba waɗannan miyagun gurɓatattun mutane dama suke mana abin da suka ga dama, suka yi suka rungumo Yahuda da Nasara, suka zo suka nuna cewa ya fi Allah, sun fi Allah a gurin su, kuma sun fi Allah a gurin wanda suke bin su, wanda ban da ni a cikin ƙirga.